Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Abin da ke gabanmu wai ba an ci a jinkirta shi ne ba, ba wanda ya san lokacin da zai mutu. In ka mutu, me Allah zai ce maka? Wane ne shugabanka? Ya faɗi lokacin shugabanka na asali. Ba za ka ce ba lokacin ai ba a yi zaɓe ba, ƙarya kake yi. Shugabanka Allah. Abin magana iyakar ta kenan. Kamar da na ce maku, wato akwai ban tausayi. Musulmai suna shuri, suna cikin abin nan ya ake kiran shi, ba su suna cikin maye kamar tashin kiyama. Wa ma hum bisukara walakin azabar lahi shadidin. Wallahi azaba ce ta Allah ta mana yawa, shi yasa muka ruɗe. Ina jin daɗin abin da ke wahalar da musulmai suke ciki yanzu, don saboda ba mai iya amfani da dukiyar shi ya ƙara ilimin addinin musulunci. Kamar da ce mako, na gani a Fawaid, littafin inda ake sai da littattafai a Kano, sun ce Majmu'ul Fatawa yanzu a wurinsu naira 177,000. Mun riga mun sayi ta, mun karanta, mun karanta, mun yi magana a kanta, an ce wa musu wane ne. To almajirai, ku san dangantaka ku da ku da malamanku wanda kuka yarda da su, kuma za ku ji kuna jin su in sun ce maku ga abu, za ku iya amfani da shi kuma za ku aikata. To cikin su ke da Majmu'ul Fatawa? To ka kufa sai suna da su, za ku ƙaru, za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, za ku shiga aljanna. Ta shekaru kenan akwai a turina akaba, har yanzu rana bata fito ba. To gaskiya ba wata fita, ba ku da wata hanya, don saboda su malaman naku wanda kuke takama da su ba su da ilimin. Sannan kuma abin da muke gani a cikin Twitter, waɗanda ba su isa ba, ba su san ba komai game da addinin musulunci ba, sun zama malamai yanzu. Profesa, ya sunan shi, Pantami ya magana akan wannan. To amma shi me muke ciki? Me zai iya maku? A da ba a yi ba sai yanzu. Kamar da nake cewa, abu ya riga ya lalace. Har yanzu matakala, wa ya san damma, wa ya san kisra, wa ya san fataha, wa ya san nasab, wa ya san rafa'a, wa ya san shadda, wa ya san sukun? To baka san waɗannan abubuwa kamar yadda Professor Pantami ce shine kai zaka ce ka ce wani abu kai malami ne. Tafsiri nawa ka sani, darajar su iri-iri nawa ka sani, wani ne ya fi kamata ka sani? Usulul fiqh nawa ka taɓa karantawa? Ka san risala ta Imam na Shafi'i, farkon kenan fiqh? Baka sani ba. Me ka sani? Sai Ahalari, sai Ishmawi, sai da kai, subhanallah, ba a ci gaba. To duk wani malami wanda kuke takama da shi ya je ya ba ku bayanin takadiri. Akwai littattafai da aka rubuta a cikin takadiri wanda nake da shi. Ina da Shifa'ul Alil, ba su lokacin da saye shi ba, kila kai shekara 40. Ku karanta ku fahimci, sihili biyu ne. Ku fahimci abin da ake nufi da takadiri. Kuna masa da takadiri, kuna wulaƙanta Allah, kuna sa kanku a cikin wuta. Misali yanzu a cikin babin shi na farko ya ce akwai takadiri muƙadir ƙabla halqus samawati wal ard.
Akwai takadiri na Allah kafin ya halarci sammai da ƙasa. Shin in Allah yana takadiri kafin ya halarci sammai da ƙasa, ku ina kuke a wannan lokacin? Kun san yadda aka tafasil aka rarraba takadiri? Kai takadirinka na biyayya shine takadiri na nawa? To, mu 'yan boko mun ce ga hanya sai ku ce mu su wane ne. Wallahi ba mu son girma annan, Allah ya riga ba mu girma, mun gan shi. To ku je ku nemi malaman naku su gaya muku takadiri na nawa kuke. Ina dangantaka ku da takadiri naku, takadiri naku na 16 ne ko na goma sha nawa? Ga dai na farko. Za ka yi gardama da takadiri na farko da takadiri na 16 da kuma sauran takadirai ɗin? To wallahi ba inda za ku je siyasan nan, malaman ku ba su gaya muku gaskiya. Wallahi in dai Allah gaskiya ne, wallahi ba za ku ji daɗi ba har ku mutu. Za ku ji daɗi lokacin da kuke da nadama. Kuna cewa ana lana karatan. Wa tabara aminun kama tabara minna. Wallahi ku bisa mai almajirai. Ku san wanda za ku goyi bayan shi ya gaya muku gaskiya ba don saboda sabon duniya ba. Assalamu alaikum.